الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Kofar Wambai a cikin birnin Kano. Mun haɗa a wannan masallaci mai albarka a munasaba ta tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa dukkan sati ko kuma mako-mako. Allah ya ce wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahima, Allah ya tsare. To wannan ayar, ƙarin bayanin da nake so ne akan ta shine gaba ta farko da malamai ke magana akan ayar shine faɗin Allah ta'ala: wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan ake tsayawa, ma'ana cewa duk wanda ya imani da Allah ya imani da manzanni, waɗannan su ne siddiƙai. Muna gane? Sannan wata jumla sabuwa tana farawa cewa wa shuhada wa inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Haka wasu malamai suka ce. Ma'ana kenan kaga in mun kalli maganar wannan malaman, jumla ta farko ta tsaya cewa waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah, waɗannan su ne siddiƙai. An gama bayanin wato matsayinsu da kimarsu. Amma sai aka dawo gaba ta biyu, wa shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Ma'ana kamar ayar ta haɗo mutane guda uku: ga siddiƙai, ga shahidai, sannan kuma aya a ƙarshe ta yi bayanin makomar kafirai. Ina ba ta mun gane. Ma'ana dai abin da nake so, wasu malamai sun ce abin da ake nufi shine a cikin ayar as-siddiquna daban, matsayinsu daban, ash-shuhada kuma matsayinsu daban. Wasu kuma suka ce a'a, duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzannin Allah, to wannan ulaika humus siddiquna wa shuhada'u inda rabbihim, su ne siddiqai kuma su ne shahidai a wajen ubangijinsu. Wannan yana da alaƙa da fasarar da kowa yau kalmar ash-shuhada. Wanda ya magana a ganin sa ash-shuhada yana nufin shahidai wanda suka yi shahada a hanyar Allah. To kaga zai ce ma siddiqai daban, shahidai daban. Dan da Allah ma ya ce ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina, sai ce wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Amma waɗanda suka fassara kalmar ash-shuhada da ma'anar waɗanda suka shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to a nan gurin kaga hukuncin as-siddiquna ash-shuhada duka ɗaya ne a wurin su. Muna gane ha? Wannan yasa ya inganta cikin Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahlal jannati la yatara'una ahlal ghuraf min fawqihim. Lalle ma abota aljanna za su dinga ganin waɗanda suke da ɗakuna na bene a saman su a ranar alkiyama, kamar yadda kuke hango taurari a sama, haka 'yan aljanna wasu za su dinga hango su, saboda matsayin ba ɗaya ba ne. Bambanci zai kai kamar tsakanin gabas da yamma. Saboda me? Saboda bambancin da ke tsakanin su na kima da kuma daraja. Qalu ya rasulullah, sai suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghayruhum. Wannan ko dai matsayin annabawa ne wanda ba wanda ya sai je gurin. Qala bala, sai ya ce haka ne, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin. Waɗannan wasu mutane ne da suka yi imani da Allah suka gaskanta manzanni, to su ne matsayin su yake kaiwa kima da daraja a gurin Allah. Muna gane? Su iya tunanin su annabawa ne. Manzo Allah ya ce a'a, ba wai matsayin annabawa ba ne, matsayin mutanen da suka yi imani ne da Allah da gaske, suka gaskanta manzanni da gaske, to su ne wanda za a ɗaga su gidajen su, sauran ɗan aljanna su ringa hango su a sama. Muna gane? To kaga wannan ya bambance tsakanin as-siddiquna kenan da ash-shuhada. Wannan matsayin da haka wasu suna ganin cewa kuma da siddiƙai da shahidai duk ɗaya ne. Muna gane ha? Ita shahada A nan kala biyu ce. Akwai shahada ta kaje filin daga a kashe ka, akwai shahada ta shaidawa da kalmar la ilaha illallah. Muna gane? Shi sa za ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin shi ma hadisin Muslim yake cewa rayukan wanda suka yi shahada a hanyar Allah, to za a sa su ne a cikin wani tsuntsu kore. Wannan koren tsuntsun yana kai kawo a gidan aljanna. Idan ya gama sai ya a cikin wani kyalle sai dawo cikin wannan kyallen. Ubangiji zai kalli yan aljanna. In ya kalli yan aljanna sai ce wannan shahidai, in ya kalle su, Ubangiji zai kalli shahidai ya ce masu, ya ce da su, a ma la turidun, me kuma kuke neman Allah ya muku bayan kun yi shahada kun shiga aljanna? Faqalu, sai su ce, nuhibbu an nuradda ila dari dunya fa nuqatil fika fa nuqtalu kama qutilna awwala marra. Ya Ubangiji, so muke a mai da mu duniya a kashe mu kamar yadda aka kashe mu a filin daga a farko, saboda matsayin da suka gani a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce ai mun riga mun hukunta cewa ai ba wanda zai dawo duniya bayan ya je lahira. Abin da nake so a fahimta a cikin wannan ayar, wasu fassara ash-shuhada'u da wanda suka yi shahada a fagen daga. Ina fatan mun gane wannan. To wanda suka fassara ash-shuhada'u da wanda suka yi shahada a fagen daga, to suna bambance tsakanin as-siddiquna da ash-shuhada a cikin wannan aya. Ma'ana walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wash-shuhada'u inda rabbihim. Wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanni, waɗannan su ne siddiƙai kuma su ne shahidai a wajen wa? A wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna gane wanda suka bambance tsakanin siddiquna da shuhada, in sun zo suna tsayawa gurin ulaika humus siddiqun, kaga wanda ya imani da Allah da manzon Allah shine siddiqi. Sannan kuma sai ake faɗan ladan shahidai, wa shuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nur. Amma wanda suka ce kalmar ash-shuhada tana nufin wanda ya shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah, to suna ganin as-siddiquna sifa ce ta wanda ya imani da Allah, ya imani da manzanni, kamar yadda ash-shuhada ita ma sifa ce ta wanda ya imani da Allah, imani da manzanni. Mun gano ne ko? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu. Muna gane ha? Ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahima, Allah ya tsare. Malam ya ce lamma dhukira su'ada, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wato mutanen da suka rabauta. Su waye suka rabauta? Su ne as-siddiquna wa shuhada. Daga nan sai Allah ya ambaci waɗanda suka taɓe. Su waye suka taɓe? Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayati. Muna gane waɗannan su ne wanda suka taɓe. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mu ɗauki sifa guda biyu. Sifa ta farko ita ce sifa ta imani da Allah, sifa ta imani da manzannin Allah baki ɗaya. In muka yi haka za mu zama siddiƙai, ko in muka yi haka za mu zama siddiƙai kuma shahidai a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu zama masu gaskiya, sannan mu zama masu shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah a gurin Allah. Shi sa wancan hadisin ya gaya mana wannan gidaje da za a samu na bene a saman da 'yan aljanna za su ringa hangowa, sai mutumin da ya haɗa sifa guda biyu. Shine mutumin da ya imani da Allah kuma ya gaskanta manzanni. Imani da Allah da gaskata manzanni, wannan shine abin da ake buƙata a gurinmu. Kuma duk wanda yake rayuwa akan imani da Allah, yake rayuwa akan gaskata manzanni, to za a ga cewa ibadarsa da mu'amalarsa to tana yin kyau. Za a ga wannan a cikin mu'amalarsa, za a ga wannan a cikin ibadarsa. Dan duk abin da zai ƙoƙari yayi, zai ƙoƙarin kyautatawa, domin ya san Allah da ya imani da shi, wato wannan Ubangiji zai saka masa. Domin ya san manzan da ya imani da shi, to ya san wannan manzan yana da wannan kyawawan ɗabi'u. Ashe duk mutumin da ya zama yana da imani da Allah da imani da manzanni, dole ya zama mai gaskiya, dole ya zama mai amana, dole ya zama mai haƙuri, dole ya zama mai gaskiya, mai kyautatawa al'umma. Kuma da wannan ne Alamar addini take bayyana a tare da mutum. A yi mu'amala da kai a ga akwai gaskiya, akwai amana, akwai alƙawari, akwai yin abin da ya dace, akwai sauƙaƙa wa al'umma. To lallai wannan ana gane cewa imaninka da Allah da imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi yana amfana. Amma kana imani zuciyarka na bushewa, kana cewa kana da imani, kana ƙarya, kana cin amana, kana albus, kana yin abin da duk bai dace ba. Abu wannan imaninka da Allah da imaninka da manzanni lalle za a bincike shi, domin Allah da manzanni ba su koyar da wannan. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Nam Allah madaukin sarki yana magana game da rayuwar duniya, yana kaskantar da ita dan kar ya zanto cewa mu karkata zuwa gare ta. Allah yake cewa i'lam, ku sani, annamal hayatud dunya. Wannan ma din sila ce yadda zancen yake, i'lamu annal hayatud dunya, lalle ku sani lalle rayuwar duniya la'ibun, wasa ne, wa lahawun, da wargi ko sharholiya, wa zinatun, da kuma ƙawa, wa tafakhurun bainakum, da kuma fariya a tsakanin. Ita rayuwar duniya takan sa yin fariya a tsakanin, wa takathurun fil amwali wal aulad, kuma ita rayuwar duniya ba abin da za ta saka sai gasa, ma'ana nuna yawan ƴaƴa da yawan dukiya, ana alfahari da su. Yace amma ita duniyar nan kamar fali gaifin, kamar ruwan sama ne da ya sauko. Bayan da ruwan saman ya sauko, ƙasa lokacin ta bushe, dalilin saukar ruwan sama za ta yi kore, ma'ana dukkan shuka ta fito guri ya kyau. Yace to ita duniya kamar haka take, za ta nuna ma kyanta. Wannan ruwa da ya sauko ya sa shuka ta fito, Allah ya ce a'jabal kuffara nabatu, ma'ana tsiran da wannan ruwan ya fitar har yakan sa wato an ma yake burge manoma. Dan al-kuffar a nan shine manoma. Kalmar kuffar manoma ake nufi. Me yasa aka kira su? Saboda suna buɗe ƙasa su sa ƙwaya su rufe. Misali da Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, ma'ana Allah mai suke wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, za mu lulluɓe musu munanan ayyukansu, ba za mu kama su da shi. Ma'ana sai fassara ce za mu kankare. Wannan ya ce fassara da muka saba, amma lullubewa shine kafara. Kafarai ma me yasa ake ce musu kafarai? Saboda ai sun ki su bayyanar da imani, sun ki yadda su sun koye shi, ba sa yin imani sai dai wani abu na daban. Wanda za ga manoma wannan tsaron da ruwa ya zo ya jika ƙasa suka fitar, to yana burge saboda kyansa. Haka duniya take ga ɗan adam, ya ga tana burge shi, ya ga yana santa, ya ga yana mararinta. Amma daga baya sun mai hiju, sai wannan tsaron su bushe. Bayan sun bushe, fatara musfarran, sai ga wannan koren ya koma face-face, ya koma ƙasa-ƙasa, ya koma yanayin haka za ga ya koma abin da yake kore ya bushe, ya yi wata kala daban. To bayan ya zama wannan fasa-fasin, thumma yakunu hutama, daga nan kuma sai ya zama rididdigagge ma, ba za ma ka iya taɓa shi, kana taɓa shi zai rididdige, ba zai ma amfani. Muna gane? Amma sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadid, amma ku sani a ranar alkiyama akwai azaba mai tsanani, wa maghfiratun, kuma akwai gafara min Allah, daga Allah, wa Ridwan, da kuma yarda Allah. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace sai wani rudi dan kankani, sai rudi. Rayuwar duniya jin daɗi ne mai rudi. In ka biye ta za ta baka jin daɗi, daga baya za ta ƙwace.
Me wannan aya take nufi? Abin da wannan aya take nufi, ita rayuwar duniya ba gaskiya ba ce. Duk abin da gani a duniya ba gaskiya ba ne. Duk wani gine-gine da kake gani a duniya ba gaskiya ba ne. Duk wani motoci da dukkan wani kuɗi da kake gani ba gaskiya ba ne. Abin da nake nufi da ba gaskiya ba ne, wata ran za a zo a neme su a rasa. Kuma in ba ka samu su ta halali, ka tafiyar da su ta halali ba, ba gaskiya ba ne, dan ba za su amfane ka a ranar gobe alkiyama. Ranar da ya zama akwai azaba, ranar da ya zama akwai gafara. Wanda in ka bi ta hanyar da ya dace sai ka samu gafara, in ka bi ta hanyar da bai dace ba kuma sai ka samu azaba. Muna gane? Shi sa Imam Qurtubi ya kawo fassara na wannan aya da malamai suke mata, cewa da Allah madauki sarki yake cewa ku sani lallai rayuwar duniya la'ibun ne wa lahu. Imam Qurtubi ce malamai suna fassara la'ibun da shine ma raghaba fi dunya, duk abin da zai sa ma kwaɗayin duniya, wannan la'ib. Duk wani abu da gani a duniya in ka bi shi zai sa ma kwaɗayin duniya, sunansa al-la'ib. Sannan kuma duk wani abu da zai sa ka ji ba ka neman lahira, ba ka damu da ita ba, ba ka sa ta a zuciyarka ta zama damuwa. Shi sa malamai suke fassarawa wasa da wargi ko wasa da sharholiya. Ita rayuwar duniya haka take, inda za ka biye mata ba abin da za ta koya ba sai wasa sai sharholiya. Muna gane? Sannan ba abin da ke cikin rayuwar duniya sai fariya. Ai mu muna da kaza, mu ne muke kaza, mu ne da kaza. Amma kaza ɗin da kake da shi, wani irin amfanuwa kake da shi? Yau kana da biliyan 10, me ka gina da biliyan 10 domin lahirarka? Me ka gina? Na farko dai kana kula da iyalanka yadda ya kamata. Matakin farko ma wannan biliyan 10 ko 100 ko triliyan ka same ta ne ta hanyar halal, shine mataki na farko. Dan dole sai ka samu ta hanyar halal. Domin hadisi ne cikin Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsi. Duk wani adam da ka sani ba zai kushe a gaban Ubangiji ba sai ya amsa tambaya, ko ni ko kai ko duk wanda yake jina, kai har ma wanda baya jina. Sai ka amsa wannan tambaya guda biyar din zaka wuce sirati sannan ka tafi aljanna. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye ka rayuwarka da kai shekara 20, 30, 40, 100, 120, za ka yi bayanin mai kai a ciki. Ba wai an baka lokacin ba ne kawai dan ka rayuwar da ka ga dama. Sai ka tsara, ka yi ibada, ka kyautata, ka mutunta, ka yi amfani da lokacin. Tambaya ta biyu, an shababihi fi ma ablahu, samartakar da Allah ya baka daga shekara 13, 15 zuwa ka zama ɗan shekara 50, wannan range na wannan shekarun mai kai a ciki, sai an tambaye ka. Domin da za ka amsa tambaya guda biyu shine wa an malihi min aina kasabahu wa fima anfaqa. Dukiyar da ka kashe duka daga safiyar yau zuwa ka kwanta, dukiyar da ka kashe haka ta kullum, sai ka yi bayanin ina ka je ka samo ta, sannan kuma ina ka je ka kashe ta. In ka samo ta ta haramu to ka faɗi, amma in ka samo ta ta halali kuma ka kashe ta haramu, nan ma ka faɗi. Sai ka samo ta ta halali ka kashe ta halali. To sai zama kana da biliyan 10, biliyan 100 da tiriliyan, kana alfahari da ita. To tambayar da za a yi ma, ina ka samu ta? Wannan alfaharin da jiji da kai, wannan duniya ce, amma inda ka samu da inda ka kashe shine abin da zai amfane ka a ranar alkiyama. Zai zama fariya tsakanin ba a fariya da duniya, saboda mai ita duniya tun kafin mu zo duniya Allah ya raba arziki. Hadisin Bukhari da Muslim, kana yin kwana 120 za a aiko mala'ika ya rubuta ma ajalinka, ya rubuta ma aikinka, ya rubuta ma arzikinka, ya rubuta ma kai shaƙi ne ko sa'idi. Da haka yanzu inda za mu tafi mu kafa sana'a iri ɗaya ni da kai a waje ɗaya, a shago iri ɗaya, da jari iri ɗaya, a dawo bayan shekara 10, kila mun fara da miliyan 1, kai kila sai a same ka da miliyan 50, ni kuma sai a same ni ba 100,000. Saboda ba haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Ba Allah ya tsara ba ne dan ka sa miliyan 1 ka kama shago, ni ma na sa miliyan 1 na kama shago, kowa kuma sai ya tara. Saboda nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Haka ga 'yan siyasa Dukkan wani kuɗi na hukuma da al'umma sai su sata su mayar da shi nasu. Bayan sun sauka daga mulki an ƙara yin wata tenuwar babu su, sai ga sun zama abin tausayi. Ashe ba tara dukiyar ba ne abin alfahari, a'a, ina ka je ka samu. Ba fariya ba ce, ina ka samu kuma ina ka je ka kashe. Muna gane? Sannan rayuwar duniya za ga gasa ce ta 'ya'ya da dukiya. Wanda ya yi kaza, ni ma sai na yi. Wanda ya yi kaza, ni ma sai na yi. Wanda ba haka Allah yake so ba. Abinda Allah yake so shine ku yi gasa, ku yi rige-rige a wajen aikin alkhairi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Rige-rige a wurin aikin alkhairi. Wani shekaran mu ɗaya da shi, shekara 2 3 ban gan shi ba, ya je ya haddace alqur'ani. Ai tun da wani ya haddace, ni ma zan haddace, sai ka dukufa. Wani ya yi karatu ya zama kaza, ni ma sai na yi. Wani ya yi digiri kaza, ya yi kaza, ni ma bari na yi. Na ga wani yana kyautata wa iyayensa, ni ma bari kyautata wa nawa. A nan ne ake yin gasa, ba a tara duniya ba. Dan duniya ko kun tafi nema ba lalle ba ne ku samu. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ya ce in ka tafi neman duniyar ma, yana bayar da duniyar ne ga wanda ya ga dama kuma gwargwadon yadda ya ga dama. Ga wanda ya ga dama, in duk masallacin da muka tafi duniya za mu samu. To sai Allah ya ware mutum 10 ya ba su, duka mun tafi da niyyar mu samu naira 10,000, sai Allah ya ware mutum 10 a cikin mai ba su 3,000. Wani kuma sai Allah ya ware mutum biyu ba su 100 100. Kaga ma na sha'u liman nuri. Ba dole ba ne sai an samu, amma ita lahira duk wanda ya nema sai ya samu. Wa man arada al-akhirata, duk wanda yake nufin lahira, wa sa'a laha sa'aha, yayi aiki irin aikin lahira, sai Allah ya ce fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan Allah zai karɓa aikin su, gode musu, mana ya ƙara ma. Yanzu duka da muka zo masallaci muna yin karatu, wani na karantawa, wani na fassara, wani na saurara, kowa sai Allah ya bashi lada gwargwadon yadda yake a gurin, gwargwadon niyyarsa, gwargwadon yadda zai aiki da abin da ya ji, sai Allah ya bashi lada. Kaga wannan da yake lahira ce kowa ya samu, amma duniya da mutum tafi nema ba lallai ba ne mutum ya samu. Shi sa za a ga uba ya kare rayuwarsa a gidan haya, amma ɗansa sai zai gina masa gida, ya gina nasa kuma ya gina waɗansu yana zuba ‘yan haya. Saboda ba dabara ba ce, ba wayo ba ne, Allah ne yake bayar. Muna gane? Inda wayo ne, uba ne ya kamata ya kuɗi kafin ɗansa yi, tunda uba ya fara yin wayo kafin ɗaya. Amma sai ga uba a gidan haya, sai ɗansa ya zo ya girma a gidan wannan hayar, amma in ya taso sai ya gina gidan mahaifinsa, sai ya gina gidansa, sai ya gina waɗansu gidajen ma unguwanni masu tsada yana sa ‘yan haya. Sai ga uba saboda talauci ya kasa ɗaukar nauyin ɗansa yi karatu na addini ko na zamani, amma sai ga ɗan ya zo ya yi kuɗi daga baya, ya shiga makaranta, ya koyi duk wannan karatuttuka. Saboda arziki Allah ne yake rabawa. Da haka neme shi ta hanyar halali, kar ka tsaya gasa. In kaga ka samu, ka kaskantar da kai ka bi Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah tabaraka wataala ce zugina lin-nas hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir al-muqantara min adh-dhahab wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'am wal harth. Duk wani abun duniya an ƙawata wa ɗan adam sai abubuwan sha'awa na daga mata da 'ya'ya da dukiya wacce ake tarawa da zinare da azurfa da dabbobi da kayan gona, shi komai a ce yana da shi. Muna gane? Amma Allah ce dalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'a. Duk wannan fa rayuwar duniya ne, ko ba su zaka rayu, amma kyakkyawan makoma tana gurin Allah. An ba ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Abin da yafi shine lahira, ka je ka shiga aljanna. Wannan ba ana discouraging ka kaka nemi duniya ba ne, a'a, ana discouraging ka ne kar ka nemi duniya ta hanyar haram. In ka kalli duniya ba, duk abin da ake amfani da shi da kuɗi, in mai kuɗi yana amfani da shi, talaka ba yana amfani da shi, ko menene. In ka ce karatun boko sai an biya, kai ka kai ɗanka makarantar kuɗi, shi kuma talaka sai kai makarantar gwamnati. Amma ne daga ƙarshe dole za su haɗu a jami'a ɗaya. Kuma ka je ka tambaya dukkan jami'a, in kana neman wanda yake jan first class a makaranta ko yake jan aji, za ka same shi ɗan government school, ba ɗan private ba ne.
Dan ka gane cewa ilimin Allah ne yake bayar. In ka ce mota, eh, mai kuɗi da motarsa da yake hawa lokacin da ya ga dama, shi ma talaka duk lokacin da zai je wani wuri zai biya kuɗi kuma za a kai shi. Ashe buƙatar kowa ta biya. In ka ce sutura, wani zai je sa ma shadda ta ₦100,000 ko ya sa ma yadi minista na 200,000, talaka sai je sa yadi 5 3,000, amma dai duka ba wanda gani sahara, ba wanda ake ɗauka mahaukaci. Idan an yi maganar abinci, shi zai ci abin da yake so, akwai nama a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki. Talaka kuma zai zo ya ci garin kwaki a gidansa, kuma su fito duka su ba wanda yake jin yunwa. Wannan yana nuna, yana baka impression kar ka yadda ka gina rayuwarka da haram. Kuma samun abun duniya baya nuna cewa wani da ya samu ya fi ka ne a wurin Allah. Ga abin da ake fi a wurin Allah shine inna akramakum indallahi atqakum. Shi sa idan Allah baka matsayi ko dukiya ake so kai kaskantar da kai. Manzala sallallahu alaihi cikin hadisi Muslim yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ya mun wahayi cewa in gaya muku ku ringa yin tawadu, kuna kaskantar da kanku, har kar a je kar wani ya zalunci wani, kada wani ya wani alfahari. Shi sa wasu malaman suka fassara cewa wa tafakhurun bainakum, da fariya a tsakaninku. Wasu ka fassara ta hanyar dukiya, wasu na fassara ta hanyar dukkan wata dama da Allah ya baka, ko ƙarfi ko wadata ko matsayi, kaga mutum yana alfahari. Muna gane? Wasu kuma suka ce a'a, ka zo kana alfahari da nasaba, ai mu ne yan gidan wane da wane, ai mu ne yan gidan wane da wane. Shi sa za ga yana daga cikin yaudarar da ake wa mutane, shi ɗan yake wa mutane, sai kawai mutane su je sa wa kansu family name. Sai ga kamar wani abu burgewa ne a ce kuna da family name, mu ne ƴaƴan wani, sai ga an sa wani suna guda ɗaya, duk wanda ka ji da wannan sunan to ɗan family ne. Ba na so ne misali da kowane irin suna a Kano, amma yanzu haka sun zo zuciyata, wannan family kaza kaza ne. Amma nan ba wani abu burgewa a ciki, wani ne ya yi ƙoƙari kake so ka danganta kanka da shi. Ƙoƙarin wani ne kake kai ka zama malalaci, kai ba za ka iya yin abin da za ka nema wa kanka suna ba, ka zama malalaci. Da haka bari sunan wane da ɗauko shi da ringa amfani da shi. Amma ka yi karatu mana na addini da na zamani, ka zama mutumin kirki mana, ka yi sana'a, ka yi wadata, kana aikin alkhairi ga kuma bai suna ba, ba tare da ka ce kai ɗan family suwa da ba ne. Su ɗan family ne ya su dinga cewa kai nasu ne. Muna gane? Allah ta'ala shi da shi sa addinin musulunci ya hana alfahari da nasaba. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim, hadisin Abi Malik al-Ash'ari, yake cewa arba'un fi ummati min amri jahiliya, abubuwa huɗu a cikin al'umma ta inda ka gansu to al'amari ne na jahiliya. Al-fakhr bil ahsa, shine mutum ya ringa alfahari da matsayi, ai mu ne suwa ne, mu ne ƴaƴan wani, mu ne kaza, wannan jahiliya ce. Muna gada? Wa ta'an fil ansab, ka ringa sukan nasabar wani, ai ƴaƴan wani ne, ai kaza kaza, ta hanyar kushe, wannan jahiliya ne. Da roƙon, wato neman ruwa da irin taurari, a ringa amfani da taurari wajen samar da ruwa in ana cikin fari, wannan al'amarin jahiliya ne. Wanne yaha da ihu da ruri a lokacin da aka yi mutuwa, babu laifi kai hawaye, wannan rahama ce. Amma ka ringa ihu na shiga uku na lalace, rayuwar wani ba ta da alaƙa da wani. Dan da rayuwar wani tana da alaƙa da wani, uwa ba za ta haifi ɗa yau ta mutu kuma yaron nan ya ci gaba da rayuwa ba. Da uba ba zai ƙyale yara ƙanana ya mutu ya tafi ba su ba, kuma yaran nan su fito su zama wani abu. Bal ma za ga da yawa daga cikin mutanen da suka zama wasu, za ka same su cewa ba su da gatan iyaye, ma'ana iyayensu sun mutu sun ba su suna ƙanana. Da yawa haka ne, domin ɗan gata bai fiye zama wani abun alfahari ba. Duk wanda ga yana alfahari da gatan gidansu, to wannan in kai wasa ba zai iya yin abun arziki ba. Amma mutum ya buga nan, ya taso can, a make shi can, a tare shi a can, ran da ya excelling ya yi sama, to shi kenan kuma ya zama. Ma'ana ya saba da gwagwarmaya, ya saba da shige da fice, ya saba da ayi kaza da kaza da shi. Shi sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam maraya ya taso.
Amma duniya ba taɓa samun wanda za ta yi alfahari da shi ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ba? A ƙarƙashin wannan aya, Imam Qurtubi ya kawo ta magana da Ali ibn Abi Talib ya gaya wa Ammar. Ali ibn Abi Talib ya ce da Ammar, la tahzan ala dunya fa inna ad-dunya sittatu. Yace kaga kada ka ringa bakin ciki ba akan duniya dan baka samu. Ita ba duniyar gaba ɗaya abubuwa guda shida. Duk kuɗin mutum baya wuce wannan abun guda shida da duniya. Yace ma'qulu, ko dai ga kawai abun duniya din kawai ci ake, wa mashrubun ko sha ake, wa malbusun ko sawa ake a matsayin tufafi, wa mashmumun ko kuma sansana ake kamar turare, wa markubun ko kuma abun hawa, sannan wa bukuhun ko kuma abun aure. Su ne da ci da sha da sutura da turare da abun hawa da mace. Wannan duk kuɗin ka abin da za ka yi da su kenan. Muna gane? Sai na Ali ce da Ammar ɗan Yasir, mafi kyawun abinci shine zuma. Ya ce to ita wannan zuma ɗin ai kashin wani kuda ne, kudan zuma. Mana duk zaƙin zuma da suka ci ake kashi ne na wata dabba. Ita wannan dabba kai ka fi ta daraja ba. Muna gane? Sai ce amma wa aktharu sharabiha alma. Mafi yawan abun sha a duniya ruwa ne. Shi kuma ruwa menene? Dabbobi ma sha suke. Dan ɗan adam ya sha, to me abun alfahari? Ka gama shan suwan wata, ka sha faro wata, ka sha wata eba wata. Jaki ma ruwa yake sha, kare ma ruwa yake sha. Muna gane? Ya ce to sai to ruwa kuma ga shi da yake. Ya ce sannan mafi kyawun abin sawa a gidan duniya shine alhariri. Ya ce shi kuma wannan saƙa ce ta tsutsa, ba wani abu ne da za a alfahari ba, tsutsa ce take saƙa shi. Sai ce sannan mafi girman abin da za a sansana a duniya shine turaren muski. Shi kuma wannan turaren muski jini ne, jini ne na wani bera. A cikinsa ake samun wannan turaren na almiski, jininsa ne. Ka sa duk wani turare mai ƙanshi na 500,000, na dubu ɗari kaza. Wani kuɗin na turare kana gaya ma sai a ce to wannan ko dai wato mutane hankalinsu ta yi lokacin da suke siya. Sannan ya ce mafi tsadar abin hawa shine doki a wannan lokacin. Yanzu mafi tsadar abin hawa shine ka samu wata jib mai kyau ka siya ka hau. Muna gane? Sai ce to shi wannan dokin a kansa ne fa ake kashe mazaje. Ita motar ba a kanta ake hatsari mutane suna mutuwa ba. Abinda motar da kake alfahari da ita kai wasa kana kashe ka zata. Sannan sai ce wa ammal manku, amma abin da ake aura ya ce fannisa, ya ce mata ne. Ita kuma wannan matan abin da za ka yi amfani da shi da abin kai na jikinka da nata, ya ce ba duk gurin fitsari ne. Da kai da za ka sadu da ita, da ita da za ku sadu ku biyu, duk ta wajen fitsari kuke mu'amala. To me wani abin alfahari a ciki? Muna gane? Sai ke cewa ita mace tana ƙawata gurin da ya fi kyau ne a jikinta don ta ja ka zuwa gurin da ya fi muni a jikinta. Ma'ana za ta wanka, ta kwalliya, ta gyara fuskar ta, kuma ka ganta face da ita. Amma a matsayinta na matarka za ku je ku yi mu'amala na auratayya da ita, gurin da ka fi jin daɗi a jikinta to gurin shi ne ko ina muni a jikinta. To menene a duniya? Wannan magana wani malami ya faɗa, mata suka fito har da 'yan fim suna cewa ya ci mutuncin mata. To sai na Ali ne ya faɗa. Me yasa sai na Ali ya faɗi wannan? Sai na Ali ya faɗi wannan ne don ya nuna ma duniyar ba komai ba ce. Kar ka bari abinci da abin sha da abin sawa da turare da abin hawa da mace ya sa ka rabu da Allah. Ka yi mu'amala da su gwargwadon yadda Allah ya baka. Bari ma misali, yau da safe sai ka tashi ka sha koko da kosai, da rana sai ka ci garin kwaki, da daddare sai ka ci tuwo miyar kuka, me asara a ciki?
Wanda ya karya da farfesun kaji da rana ya ci abin da yake so, da daddare ya ci abin da yake so, da bai fi ka a wurin Allah ba? Abu da fi ka a wurin Allah. In yana so ya fi ka a gurin Allah shine fi ka imani. Inna akramakum indallahi atqakum. Mana wannan yana nuna duniya ba kuma bace da zai sa dan wane ya samu kaza kai ma ka ce dole sai ka samu. A'a, lahira ce in ka ga wane ya dage zai riga ka, kai ma ka dage ka riga shi. Ita duniya ana neman ta gwargwadon a ci, gwargwadon a sha, gwargwadon a sutura da abin da yake shine na halali. Yadda za ka ɗauko rayuwar sahabbai, ka ɗauki rayuwar mu, to muka ma aljanna ne. Sahabi ya tashi bai da abin da zai ci, sahabi suturarsa ɗaya, tare da wannan zai je jihadi, a yaƙi, a sara ya sara, a kashe ya kashe, saboda daga addini. Amma kai yanzu yan bid'a na kama hari sai ka je police station kan kasa sake. To amma haka sahabbai suka rayu. Shi ta duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro, da ko kurba ɗaya ta ruwa Allah ba zai ba wa kafirai ba. Kuma Allah ya ce da duniya a ce mai daraja ce. Ya Allah ya ce kai ba dan kar mutane su ɗauka kamar kafirai su suka fi gaskiya ba. Dan Allah ya nuna duniya ba komai ba ce. Allah ya ce da komai na zinare da azurfa zai ba su. Dan mu gane duniya ba komai da mu kuma ringa rayuwa a ƙasa da yunƙu. Dan a nuna duniya ba komai ba ce. To amma wani sai ya ɗauka kafirai ne da gaskiya tunda suna da kuɗi. Dan wani yake imani shine kana da kuɗi. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Wannan duk abun duniya ne. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Muna gane? To da haka sai Allah madauki sarki sai ya ce wa fil akhirati adabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan. A ranar lahira, in muka je lahira, to abu biyu ne. Akwai azabun shadidun, akwai azaba mai tsanani gawa wanda ya kafirce wa Allah, ayyukansa ba zama nagari ba. Akwai kuma wa maghfiratun min Allah wa ridwan, akwai gafarar zunubai da kuma yardar Allah, shi kuma gawa wanda ya imani ya aiki nagari. Wannan duniyar abin da ya kamata shine mu yi watsi da ita. Tun daga je take wasa ne da wargi da kaza da kaza shine duniya. Muna gane? Sai mu focusing akan cewa to a lahirar nan fa akwai azaba mai tsanani, sannan kuma akwai gafara, akwai yardar Allah. To amma wannan gafarar da yardar Allah ba fa a samun ta a lahira kawai, a nan ake neman ta. Shi sa gidan duniya sai zama gida ne na aiki babu hisabi. Lahira sai ta zama gida ne na hisabi babu aiki. Ma'ana aikin da kai a duniya shi za a kawo shi lahira amma hukunci da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa." Duk wanda ya ga alkhairi ya gan shi aljanna to ya gode wa Allah. Allah ya cika mai da rahama da falala ya sa shi aljanna saboda yayi wani aikin, yayi imani. Amma wanda ya ga sabanin alkhairi ya gan shi a wuta, to kada ya zargi kowa sai kansa dan abin da ya aikata Allah ya masa. Mun gano wannan aya? Sai Allah ya ce wa mal hayatud duniya. Ita rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul gurur, face ɗan jin daɗi mai ruɗan ɗan adam. Shi sa idan Allah ya ba mutum duniya sai ga yaro ya rena kowa, ya abin da ya ga dama, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Ita amfanin duniya in Allah ya baka da yawa ta hanyar halali, to gina lahira ka da ita. Shi sa za ga waɗansu mutanen kamar ba su da wayo, duk inda aikin alkhairi yake to suna gurin. Amma na sai ka ɗauka wayo gare su, duk inda aikin alkhairi yake su kuma ba sa gurin. Sai ga mutum ya yi kuɗi an gama labarinsa, bai gina makaranta ba, bai gina masallaci ba, bai taimaki ɗalibai ba, bai taimaki ƴan uwansa ba, wani bai taimaki iyayensa ba, kuma kuɗin zo su ƙare. Kuma su kuɗin nan suna da iyaka. Ran da Allah ya za ka dawo talaka kamar yadda ka san baka sanya aka yi ka zama mai arziki ba, to ran da Allah ya za ka dawo talaka kuma ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba. To da haka amfanin dukiya shine kai aiki da ita. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ce.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Na'am, saboda Allah ya nuna mana duniya ba ta da tabbas, lahira ita take da tabbas. Sai Allah ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Ku yi rigirge, ku yi gaggawa ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga wata gafara daga wajen Ubangiji. Wa jannatin, da kuma wata aljanna, arduha ka ardi samai wal ard, wanda faɗin wannan aljanna ya zama kamar faɗin sammai da ƙarshe, haka za a ba wa ɗan adam. Allah ya ce ku iddat lil ladina amanu billahi wa rusuli. Wannan aljanna za a bayar da ita ne, an tattale ta ne a bayar da ita ga wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. Muna gane? Ma'ana kamar Allah yana so ya mana explaining na hanyar da za mu samu magfiratun min Allah wa Ridwan. Shi sa ce mu yi gaggawa zuwa ga gafara da kuma daga wajen Ubangijinku da kuma wata aljanna wata faɗin aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa. Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli, da aka tattale ta dan a bayar da ita ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah. Allah ce dalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalan Allah ce yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadli azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance ma'abuci falala, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance ma'abuci falala mai girma. Ya kasance ma'abuci falala mai girma. Idan mun kalli wannan aya, Allah yana mana bayani akan hanyar da za mu bi mu shiga aljanna. Allah yana gaya mana hanyar da za mu bi ya zanto cewa duniya ba ta ruɗe mu ba, sannan mun zo mun ba aljanna. Mun samu rabo a gurin Allah, mun samu aljanna. Kamar waccan ayar da Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Allah madauki sarki ya ce to ku yi gaggawa zuwa ga aljanna daga wajen Ubangiji, wanda faɗin ta ya kai faɗin sammai da ƙasai, wanda Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an tattale ta ne ga masu jin tsoron Allah. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Da Allah ya faɗi su ba su. To da haka dai abin da wannan aya take gaya mana shine mai gaggawa zuwa ga aljanna, gafara a wajen Allah da aljanna. Wadda wannan gafarar da aljannar da ta kai faɗin sammai da ƙasai, Allah ya tattale ta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da waɗanda suka yi imani da manzannin Allah. To imani da Allah da imani da manzannin Allah falala ne. Wani ya so yi ma bai yi ba, wani ya yi ƙoƙarin yi amma bai yi ba. Allah muna gane? Ashe da Allah ya zaɓe ka a matsayin mai imani da Allah, ya zaɓe ka a matsayin mai imani da manzanni, to wannan yana nuna cewa Allah ya yi ma falala, ya ma baiwa. Dan wani ya yi ƙoƙarin ya imani bai yi ba, wani ya yi ƙoƙarin ya kaza bai yi ba. To kai da Allah ya saka a cikin mai imani, ya kamata kai wasa da shi? Bai kamata kai wasa da shi. Shi sa Allah ce falala ce da yake bayarwa ga wanda ya ga dama, kuma Allah haka yake tsarin sa. Ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa wata rana fakirin muhajirai suka ce gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, zahaba ahlud duthur bil ujur. Ma'abota dukiya sun yi gaba da lada, wa darajatil ula, sun yi gaba da daraja madaukakiya, wan na'imul muqimi, sun yi gaba da ni'ima dawwamammiya. Abu sun yi gaba da lada, sun yi gaba da daraja, sun yi gaba da ni'imar Allah. Manzala sallama ya ce musu wa maza ya aka haka ta faru? Kalu suka ce yusalluna kama nusalli, mu muna talakawa muna sallah, su ma suna yi, kuma ga kuɗin su suna ciyar da shi, suna ciyar da addini gaba. Wa yasumuna kama nasum, kuma muna azumi suna yi.
Wa yatasaddaquna wa la natasaddaqu, amma su suna da dukiyar da suke bayar da ita sadaka, mu kuma ba mu da ita. Wa yu'tiquna wa la nu'tiqu, suna siyan bayi su yanta su, amma mu ba mu da dukiyar da za mu sai bayi mu yanta su. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu sabaqtum man ba'dakum? Shin ba na ba ku labarin abin da in kun yi ba, duk wanda ya zo daga bayan ku sai kun yi gaba da shi, sai kun samu matsayi a aljanna kafin ya samu? Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum. Sannan ba wanda zai samu zai zama ya fi ku ko ya kai ku sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata. Manzo Allah ya ce: tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmadun. Tusabbihuna, ku ringa tasbih, wa tukabbiruna, ku ringa takbiri, wa tahmaduna, ku ringa tahmidi, subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar. Dubra kullu salatin 33, a ƙarshen kowace sallah ku yi subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar ma guda uku. A afwan, 33. Wani hadisi ya ce na ɗarin sai mu cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Faraja'u, sai suka dawo, faqalu, bayan sun tafi sun je suna yi sai suka dawo. Suka ce da manzo Allah sallama: sami'a ikhwanuna ahlul amwali ma fa'alna. Ƴan uwanmu masu dukiya, abin nan da ka ba mu muke yi, to su ma fa sun je suna yi sun hada da nasu. Muna gane? Da suka ji muna yi, fa fa'alu mithla, su ma sai suka ringa yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: dalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala Allah ce na bayar da ita ga wanda ya ga dama. Akwai aikin alkhairin da baka isa kai ba, Allah bai kaddara za ka yi ba. Wani har ya mutu ba zai je aikin hajji ba, wani har ya mutu ba zai zakka ba, kuma aikin alkhairi. Wani har ya mutu ba zai aure ba, nan ba zai samu kuɗin da zai yi ba. Wani har ya mutu ba zai ibada iri kaza da kaza da ake yi da kuɗi ba. Ciyar da miskinai, ciyar da zawarawa, ciyar da ƙananan yara, biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, taimaka wanda ba da shi, za ka ba za ka iya wannan. Amma wani ko za ka kullum a cikin wannan aikin yake, Allah ya ba shi dama ya yi don ya samu lada. Muna gane ha? To duk damar da Allah ya baka kai amfani da ita. Sannan duk abin da zaka samu a duniya ne lahira da shi. In ka sake ka gama rayuwar jin daɗi a duniya, ka je lahira baka shiga aljanna ba, ka tashi daga aiki. Amma duk wahalar da ka sha a duniya, in dai ka zama ɗan aljanna, to alhamdulillahi fa ni'ma. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda da kuskure, Allah ya mana afuwa. Wasu.